A kwanakin baya ne ƙaramar hukumar mulkin Gumi ta haɗu da iftila'in ambaliyar ruwa da ya sanadiyar rasa rayuka da ma ɗimbin dukiyoyi. Wannan karon kuma garin na Gumi ya sake haɗuwa da wani jarabawa na jirkicewar jirgin ruwa wanda ke ɗauke da ɗimbin al'umma. Sanadiyar haka ne yasa ɗan majalisa mai wakiltar Zamfara ta Yamma, Sanata Abdulaziz Yari Abubakar, ya tura wani tawaga domin jajantawa ga al'ummar Gumi akan wannan iftila'i. Tawagar dai na ƙarƙashin jagorancin Alhaji Muhammadu Mutakarini sun isa fadar mai martaba Sarkin Mafaran Gumi, mai shari'a Lawal Hassan Murabus, wanda ya samu wakilcin Bunun Gumi, Alhaji Armiyawu Abubakar. Da yake bayani, Alhaji Muhammadu Mutakarini ya ce Sanata Abdulaziz Yari Abubakar ya samu kaɗuwa matuƙa a lokacin da ya samu wannan labari, yana mai jajanta ma al'ummar Gumi, ya mace su ɗauki wannan iftila'i a matsayin wata ƙaddara daga Allah. Alhaji Muhammad Mutakarini ya ce ya samu bayanin cewa jirgin na ɗauke da fasinjoji har guda 47 yayin da ya jirkice a cikin ruwa.
A gaskiya fi sabilillahi abubuwan ba su da daɗi. Na farko, wanda suka rasu muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya gafarta musu, ya karɓi shahada su, domin an ce wanda ya mutu ta ruwa ko ta wuta ana sa tsammanin shahidi ne. Allah ya sa su zama shahidai, ya sa aljanna ce firdausi ko masu.
Da yake gode ma tawagar sanatar a madadin masarautar Gumi, Bunun Gumi Alhaji Armiyawu Abubakar ya ce masarautar na matuƙar godiya game da wannan jajantawar tare da fatar Allah ya maida su gidajensu lafiya. A yayin jajantawar dai an gabatar da addu'a ta musamman wanda babban limamin ƙaramar hukumar mulkin Gumi, Liman Shehu Garba, ya gabatar.
Allah shi ba mu guzurin iske masu, Allah shi ba mu cika da imani.
Kwamitin sanatan Yarin dai ya ziyarci inda wannan al'amari ya faru domin ganin ma idanunsu. Kazalika tawagar ta kai makamancin irin wannan ziyarar a fadar mai martaba Sarkin Dankon Bukuyum, inda makamancin irin wannan ibtila'i ya faru na nutsewar jirgin ruwa inda ya sanadiyar rasa rayuka da dukiyoyi. A nan ma fadar mai martaba Sarkin Dankon Bukuyum, Alhaji Muhammad Muttakarini, ya isar da saƙon ta'aziyya na Sanata Yari ga al'ummar Bukuyum, inda ma ya ce sanatan ya yi alƙawarin samar ma al'ummar yankin jiragen ruwa na zamani.
Abu na biyu da ya ce mai mun zo, ya ce mu tambaye mai martaba bisa ga amana a gano mutum nawa wannan abin ya shafa. Ko da suka rasu mutum bakwai, a gano su da sunayensu da iyalansu, sunayensu mutum bakwai ne. Sauran wanda abin ya shafa ko su wane ne, ko mai martaba bisa ga amana a baku sunan ko mutum nawa ne, ba rage ba ƙari. Wannan abin da zai yi shi ne ya sani.
Da yake miƙa saƙon godiyarsa a madadin al'ummar ƙaramar hukumar mulkin Bukuyum, mai martaba Sarkin Dankon Bukuyum, Alhaji Muhammad Usman, ya ce a lokacin da ƙaramar hukumar mulkin Gumi ta samu iftila'in ruwa, su ma sun samu makamancin irin wannan. Ya yi godiya ga tawagar tare da fatar Allah ya mayar da su gida lafiya. A lokacin ziyarar dai an gabatar da addu'o'i na musamman ga waɗanda wannan iftila'i ya sama. Umar Musa Anka, labaran NTA.